Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Adamsi, wallafar Mama Ihsan. Washe gari da safe, bayan ya kammala shirinsa na tafiya, ya shirya cikin ƙananan kaya, bakin wando ya sanya da jan riga. Direban sa na jiransa a harabar gida. Ba wasu kaya ya ɗauka masu yawa ba. Kiran direban nasa ya yi, ya zo nan falo ya ɗauki kayan nasa ya kai mota. Shi kuma ɗakin Amina ya nufa. Da sallama ya shiga ɗakin, tana zaune ta haɗa tagumi. Ko sallamar bata amsa ba, shi ma bai damu ba, kasancewar ya san akwai wadatattun kayan abinci da siya, komai ya ajiye mata. Hakan ya sa ya ciro kuɗi ₦200,000 ya ajiye mata. Ya ce, "To ni zan tafi. Allah raka taki gona," abin da ya fito daga bakinta kenan. Murmushin takaici ya yi sannan ya fice abinsa. Ma'aikatan gidan ma duk ya yi musu kyautar kuɗi, sannan ya shiga mota, direba ya kama hanyar Kaduna. Bangaren Humaira kuwa, tunda ta kwanta tana bacci bayan fitar Malam Musa, Inna Habi ta tayar da ita ta hanyar watsa mata ruwa. Tashi ta yi a firgice. Inna Habi ta saka ta aikin tankaɗen garin tuwo. Har ta gama dai a galabaice ga tsamin jiki. Bayan gama tuwon ne an zuba mata ta ci ta yi sallar isha'i, sai ta ɗebi ruwan zafi ta gasa jikinta a banɗaki. Bayan ta fito ne ta ɗebi wani ruwan zafin ta zauna tana gasa ƙafarta tana ‘yan sakin ƙara. Inna Habi da Salma suna kallon ta, babu wacce ta kula ta. Malam Musa ne da shigowarsa kenan ya ƙarasa wajen yarinyar yana duba ƙafar. Nan ya ga buguwa ce ba targaɗe ba. Fita ya yi ya siyo man zafi ya dawo ya shafa mata, sannan ya ce ta je ta kwanta. Washe garin yau kuwa sai ta tashi da sauƙi, alhamdulillah. Duk da haka sai da Inna Habi ta ɗora mata tallan koko. Bayan ta dawo ne Malam Musa na shirin zuwa gidan aikinsa, ta matsa kan cewa za ta bi shi ta ga gidan da yake. Babu musu kuwa ya amince kan cewa su tafi tare, don yana tausaya mata, idan ya tafi ya barta da Inna Habi, Allah kaɗai ya san halin da za ta shiga a hannun Inna Habi ɗin. Fito da jakar kayansa ya yi, Humaira ta karɓa ta riƙe masa, ya shiga ɗakin Inna Habi ya yi mata sallama, ta fito tana cewa, "Malam, ba za ka ƙara min wani abun ba, ka san dai halin da ake ciki ko?" Ya ce, "Na faɗa miki 5,000 ɗin nan bani ita aka yi, sai dai ku yi haƙuri tun daga sana'a kina yi, idan na samu albashi ai komai zai yi daidai ko? Albashin da sai nan da wata ɗaya, sai mu ci uwar mai idan ka tafi. Tukunna ma ita wannan yarinyar waye zai ciyar da ita tunda ubanta bai ajiye ba? Habi, ki ji tsoron Allah, ki sani fa ko baki da alaka da yarinyar nan, yadda take miki talla safe da rana da yamma, ai ya kamata ki bata abincin da za ta ci ko? Ko da ladan tallar da za ta yi miki ne, ai za ta ci ta ƙoshi a gidan nan." Wani irin dariya ta sheƙe da shi tare da cewa, "Shikenan, tunda haka kace, Allah ya kiyaye hanya." Tunda ya ji ta faɗi haka ya san akwai abin da take nufi da zancenta. Dan da wata manufa ta yi maganar, sai dai bai isa ta ji maganarsa ba, dan ya san idan ya tafi Humaira sai ta yi haƙuri, amma Inna Habi sai ta ninka azabtarwar da take mata. Suna cikin tafiya ya kalli Humaira ya ce, "Humaira, ki ƙara haƙuri kin ji, fiye da wanda kike yi a baya. Na san tana azabtar da ke, amma ki ci gaba da haƙuri kin ji, wata rana sai labari. Kin gani ma yanda nake haƙuri da ita, ballantana ke, lokaci ne zai wuce da yardar Ubangiji." Ta ce, "To Abba, ka tafi da ni can gidan da zaka koma mana. Ka ga bata ganni ba ma, ballantana ta dinga duka na. Abba, wallahi tsoro nake ji idan baka nan." Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki sai alkhairi." Jinjina masa kai ta yi, idanunsa cike da ƙwalla. Ya ce, "To ai ya kamata ki koma gida haka ko?" Ta ce, "A'a Abba, ina so na je na ga gidan da kaina. Gidan ba a nan unguwar yake ba fa. Kuma idan kin san gidan me zaki yi, ba na so ki biyo hanya keke kaɗai." "Abba, ni da na saba tafiya unguwa zuwa unguwanni a garin nan, me kike zuwa yi?" "Tallar doyar da ina ke ɗora min mana." Jikinsa ne yayi sanyi, ya kalle ta ya ce, "Humaira, ba na son kina yawon tallace-tallace unguwanni, don yanzu duniya abin tsoro ce. Abin hawa kike hawa ko?" "A'a, ai inna ba ta yadda na ɗauki kuɗi na hau abin hawa, sai dai in tafi da ƙafa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da ya furta tare da kallon Humaira cikin tausayinta, ga idanunsa har sun kaɗa sun yi jajir. Yace, "Ki yi haƙuri kin ji, dukkan tsanani yana tare da sauƙi." Kai ta jinjina, suna kawowa titi suka samu abin hawa suka shiga. Bayan sun isa ƙofar gidan ne kamar yadda aka sanar da shi, wayarsa irin wacce ake kira da rakani kashi ɗin nan ce ya ciro daga aljihunsa. Wayar ko murfi babu, sai robali da aka ɗaure da ita. Lambar wayar Malam Kallami ya lalubo, kira biyu ya ɗaga inda ya shaida masa yana ƙofar gidan.
Nan Malam Kallamu ya shaida masa cewa ya ƙwanƙwasa gidan maƙocinsu, an bawa mai gadin gidan maƙocinsu key ɗin, idan ya zo ya bashi. Kallon Humaira yayi ya ce, "Bari na ƙarasa wannan gidan na karɓo makullin." Kai ta jinjina masa tare da cewa, "To Abba." Kai tsaye ya nufi gidan inda ya ƙwanƙwasa aka buɗe. Nan yake gabatar da kansa, mai gadi ya bashi makulli. Sallama ya masa ya dawo ya buɗe gate ɗin gidan suka shiga. Sakin baki Humaira ta yi tana kallon tsarin gidan. Malam Musa ya nufi ɗakinsa da ke nan kusa da gate. Babban ɗaki ne sai ban ɗaki a ciki, an zuba masa komai har da gado da kujera, ga kuma kicin. Sakin murmushi Humaira ke yi tana cewa, "Abba, yanzu shikenan a gidan 'yan gayu zaka dinga zama? Abba, kalli gidan fa kamar a ƙasar Turai." Dariya Malam Musa yi tare da cewa, Humaira kenan, kina da abin dariya." Ta ce, "Eh mana Abba, kalli yadda gidan ya haɗu, ina masu gidan suke?" "Mai gidan yana kan hanya, bai iso ba tukunna." "To matar gidan fa?" Humaira, ina zan sani tunda yanzu na fara shigowa cikin gidan nan. Zama suka yi a barandar gidan suka fara hira. Hon ɗin mota suka ji, da sauri Malam Musa ya tashi ya je ya leƙa. Hangen motar manaja ya sa ya buɗe gate ɗin da sauri. Motar manaja ta shigo, sai kuma wata rantsatsiyar mota ta biyo bayanta. A wajen da aka tanada don yin fakin suka nufa, wanda suna tsayawa manaja da wannan direban ɗaya motar suka fito a tare. Har rige-rige suke wajen buɗe bayan ɗaya motar. Suna buɗewa sai ya sako ƙafarsa ɗaya waje. Malam Musa da Humaira ƙafarsa suka zuba wa idanu. Da ka kalli farar ƙafarsa ka san hutu da jin daɗi sun zauna masa. Ɗaya ƙafar ya fito da ita a hankali cikin yanayinsa na damuwa da yake damunsa da rashin walwala. A hankali ya fito daga cikin motar ya fara tafiya zuwa hanyar da za ta sada shi da ƙofar falon. Malam Musa da Humaira sai binsa suke da idanu har ya ɓace wa ganinsu. Yayin da manaja da direbansa suke bin sa a baya, Humaira ce ta kalli Malam Musa ta ce, "Abba, wannan farin mutumin shine mai gidan ko?" "Eh, shine." Sake jefa masa wata tambayar ta yi da cewa, "Amma shi ɗin ɗan wane ƙasa ne?" "Kamar ya ɗan wace ƙasa?" "Eh mana Abba, na gan shi kamar ba ɗan Najeriya ba. Baka gan shi fari ba, gashin sama irin na Larabawa baƙi, leɓɓan sama sun yi ja kamar irin na mutanen Indiya ɗin nan." Tsayawa yayi yana kallonta da mamaki ya ce, "Kin cika surutu da yawa Humaira, ki zo ki koma gida yanzu, kin ji ko?" Take fararar fuskar ta ya ɗauke don ji take kamar lahira ya ce ta tafi. Kuka ta yi ta yi, da ƙyar ya lallaɓa ta har ta yadda za ta tafi. Kuɗin da ke aljihunsa 'yan ɗari ɗari guda biyar ya ba ta 200, ya maida 300 cikin aljihunsa. Haka ta fita cikin sanyin jiki da rashin kuzari. Umma ce ta shigo gidan Amina, a falo ta tarar da Amina zaune tana cin abinci. Ta ce, "Nan kika fa aiki ai, sakarai kawai sha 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 wacce bata san ciwon kanta ba." "Umma, lafiya dai ko sallama babu?" "Dalla rufe min baki. Wace lafiya kuma? Ai zaman lafiyar ki ya ƙare tunda har kika yi gangancin rashin bin Adamsi Kaduna." "Umma, babu yanda zan yi ne. Ya faɗa min cewa wai ba zai tafi da ni yanzu ba. Ba za ki tayar masa da hankali ba?" "Umma, wallahi kamar yanda ya ɓata min rai haka shi ma da ɓacin raina ya tafi. Aikin banza da wofi. Ai tunda baki iya bin sa ba magana ta ƙare. Kuma bari ki ji. Tafiyarsa shi kaɗai ita ce babbar faɗuwar mu, ki rubuta ki ajiye." "To Umma, ya aka yi kika san wannan? Wane ne ya faɗa miki?" "Babu ruwanki, idan da kin shiga motar kika ce sai ya tafi da ke ko kika tayar masa da hankali, ai dole ne zai tafi da ke ɗin ko?" "Umma, to yanzu menene abin yi?" "Abin yi kawai sai ki kwanta ki yi barci tunda shine amfanin ki, tunda baki san ciwon kanki ba. Ana nuna miki annabi kina rintsa idanu." Daga nan ta fice ranta a ɓace, tana tunanin hanyar da za ta ba Adamsi Kaduna. Bayan Humaira ta tafi daga gidan Adamsi ne sai Malam Musa ya nufa hanyar da ya ga sa Adamsi sun nufa. Daga cikin gidan ko Adamsi ne zaune a falo akan sofa yayin da aka cika masa gabansa da kayan ciye-ciye. Manaja da direbansa suna tsaye a gefensa. Malam Musa ya kwankwasa ƙofar. Manaja ne ya karasa ya buɗe masa ƙofar. "Malam Musa, kai ne?" "Eh, ni ne ranka ya daɗe. Na zo ne na gaida yallaɓai na yi masa sannu da zuwa." "To bari a sanar da shi ko?" "Oke, to ba damuwa." Malam Musa ya tsaya yana jiran a yi masa iso yayin da manajan ya shiga ciki ya sanarwa Adamsi zuwan Malam Musa su gaisa, inda Adamsi ya bashi izinin shiga da shi ciki. Bayan Malam Musa ya shigo ne zai durƙusa ya gaida Adamsi, sai Adamsi ya yi saurin dakatar da shi da cewa, "A'a baba, don Allah kada ka durƙusa min, ni ɗin ɗanka ne. Ni ya kamata na durƙusa maka, ba kai ne za ka durƙusa min ba. Ni ya kamata na durƙusa maka, ba kai ne za ka durƙusa min ba." Malam Musa sai ya ga girma, karamci da mutunci irin na Adamsi, ya ce, "Sannu da zuwa yallaɓai." "Yauwa, sannu baba." Ya ce, "Yallaɓai, da fatan an zo lafiya." Ya ce, "Lafiya ƙalau baba, amma don Allah ka daina kira na da yallaɓai ko kuma ranka ya daɗe, kawai ka kira ni da suna Adam." "To shikenan, yanda ka ce haka za a yi yallaɓai." Jinjina kai yayi tare da cewa, "Masha Allah, fatan ka iso lafiya, ya hanya?" Ya amsa masa da alhamdulillah. Manaja ya kalli Adamsi ya ce, "Sir, wannan shine mai gadin da aka samu." "Ok, to ba matsala, yayi."
Daga nan Malam Musa ya tashi ya koma bakin gate. Bayan Malam Musa ya fita, Adamsi ya kalli direban sa ya ce, "Za ka iya wucewa ka huta." Direban nasa ya yi masa sallama ya fita, inda ya nufi wani ƙaramin sashe da ke bayan na Adamsi. Kallon manaja ya tare da cewa, "Kai ma za ka iya tafiya, ina buƙatar hutu." Sallama manajan ya yi masa sannan ya fita. Yana fita Adamsi ya nufi bedroom ɗinsa, kai tsaye ya nufi banɗaki. Wanka ya yi ya fito sanye da farar rigar wanka a jikinsa, tsane ruwan kansa ya shiga yi da wani ƙaramin towel. Wani mai ne mai ƙamshi da tsada ya buɗe yana shafawa, wayarsa ce ta yi ƙara, bai kula ba ya ci gaba da abin da yake yi. Bayan ya gama ne sai ya saka wata ƙaramar riga da wando tirikwata, inda ƙuruciyarsa da haibarsa suka ƙara fitowa. Turarruka masu ƙamshi ya shafa sannan ya ƙarasa hayewa gadon. Kishingiɗa yayi ya duba wayarsa sai ya ga Abdallah ne ya kira shi. Murmushi yayi tare da cewa, "Kamar ya san na iso." Danna masa kira yayi, bugu ɗaya ya ɗaga. "Hello, ka iso ne?" "Eh, yanzun nan na iso." Abdallah ya ce, "To gani nan zuwa." Daga nan katse wayar yayi. Lambar Umma ya lalubo, ita ma ya danna mata kira. Bayan ta ɗaga ne take cewa, "Babana, yanzu nake shirin kiran wayarka, ashe naka kiran yana kan hanya." "Eh Umma, na ce bari na kira na sanar da ke cewa na isa lafiya." Hira suka ɗan taɓa sannan suka yi sallama ya katse kiran. Wayar Amina ya kira sau uku tana ringing bata ɗaga ba, don haka sai ya share ta. Ya san dai yanzu wayar tana tare da ita. Tashi yayi ya koma falo, kai tsaye ya nufi dining area inda manaja ya musu odar abinci mai rai da lafiya. White rice ce da farfesun kaza. Bayan ya ci abincin kamar rabi sai ya rufe sauran daidai lokacin da ya ji horn, alamar cewa abokinsa Abdallah ya iso. Bayan kamar mintuna 3 ya ji knocking, shi a tunaninsa Abdallah ne ya zo, sai yake tambayar kansa, "Yau kuma wani sabon salo ne ka zo da shi? Da can da kake zuwa ka taɓa knocking ne? Ba shigowarka kake yi kai tsaye ba?" Don haka sai ya share shi. Sai da ya ji an sake danna ƙararrawa sannan ya yi magana da ƙarfi da cewa, "Dalla malam, idan zaka shigo ka shigo, da can ba kai tsaye kake shigowa ba?" Sai a lokacin aka buɗe ƙofar aka shigo, Malam Musa ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Amsa masa Adamsu ya ce, "Ah baba, ashe kai ne?" "Eh, ni ne, wani bako ne ya zo, kasancewar ban san shi ba yasa ban buɗe masa gate ba. Na ce sai na sanar da kai tukunna, wai sunansa Abdallah." Murmushi yayi tare da cewa, "Abokina ne baba, a faɗin Kaduna ba ni da wani aboki sama da shi." Jiki na rawa Malam Musa ya fita dan ya ji an ce babban abokin mai gidan ne. Bayan ya same shi ya buɗe masa gate ɗin ya shigo da motarsa ya ƙarasa jikin motar. Bayan Abdallah ya fito daga motarsa ne Malam Musa ya kalle shi ya ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ban san cewa kai aminin mai gidan ba ne, na yi laifi." Murmushi Abdallah ya yi tare da cewa, "Kada ka damu, na san aikinka kake yi kuma hakan da kai shine daidai." Daga nan bai sake cewa komai ba, ya yi wucewarsa cikin gidan, da sallama ya tura ƙofar falon ya shiga. Adamsi har lokacin yana zaune a dining, don haka shi ma Abdallah ya nufi dining area ɗin. Tashi tsaye Adamsi ya yi suka rungume juna suna dariya, fuskar kowannen su ɗauke da farin ciki. Bayan sun zauna ne Abdallah ya ce, "Na yi farin ciki sosai da dawowarka nan, fatan dai komai lafiya, ya Umma, ya madam?" "Duk suna nan lafiya ƙalau, ai na ɗauka tare da madam kuke." Kai ya girgiza tare da cewa, "Ni ne kaɗai ne. Amma da ka zo da ita, ta yaya mai mata zai koma gwauro?" Abdallah, ina da damuwa ne, kuma ina buƙatar na ga na kaɗaice ne ni kaɗai ba tare da kowa ba. To kuwa kaɗaici babu abin da zai haifar maka face yawan tunani da damuwa. Ajiyar zuciya kawai Adamsi ya sauke. Abdallah ya ci gaba da cewa, "Wai yanzu matayenka guda nawa ne?" Harara ya gallawa Abdallah sannan ya ce, "Ban sani ba. Oh sorry friend, ka san na je dai ɗaurin aurenka sau uku, bayan su ban sake zuwa ba. Kuma ko wanda ban je ba na san za su kai uku ko? Yanzu kana nufin babu ko ɗaya a gidanka? Wai me haka ne Abdallah? Sanin kanka ne cewa babu abin da nake ɓoye maka, duka batayen nan da ka sani babu wacce muka yi zaman aure da ita, wasu a ranar ɗaurin auren ake fasawa, guda biyu ne aka kawo su gidan, su ma kuma ko zaman mintuna 3 ban yi da su a ɗaki ɗaya ba." Tsaki ya ja da cewa, "Don Allah Abdallah, ka daina dawo min da abin da ya wuce, shi yasa fa na dawo garin nan don bana so na dinga tuna baya. Shiru Abdullah ya yi tare da cewa, "Ka yi haƙuri Adams, na san yadda kake ji, a ce ka auri mata sama da guda biyar babu wacce ta zauna da kai. Gaskiya wannan ba abin banza ba, akwai wata a ƙasa. Dan duka auren soyayya kuka yi da su, ballantana a ce ko dan ba sa son ka ne, kuma akasarin su su ne suke fara neman soyayyarka. Kaga kuwa ƙarshen so kenan. Tunda har mace za ta iya cire kunya ta bayyana maka irin son da take yi maka. Rabuwa da kai ba abu ba ne mai sauƙi a gare ta. Don haka ka bincika al'amarin nan, amma gaskiya ruwa baya tsami banza."
Adams ya ce, ko ma dai menene ya zo ƙarshe, ba ni ba sake auren wata jinsin ya mace. Abdullah zai yi magana kenan sai Adams ya dakatar da shi ta hanyar cewa, kana fama min taban da ke zuciyata ne, don Allah wannan maganar ka ɗauke shi ka yi jifa da shi a baya, kada ka sake waiwayar ta don Allah. Jinjina kai Abdullah ya yi tare da cewa, shikenan tunda haka kace. Ina madam da kuma yarana? Duk suna nan lafiya, sun ce a gaishe ka. Masha Allah, ina amsawa. Daga nan suka ci gaba da hira har Abdallah yake cewa, ina ka samo wannan mai gadin? Yana da hankali sosai ga kuma kamala. Manaja ne yasa aka kawo min shi, ni ma dawowa ne na tarar da shi. Na sa ma a nema min mai wankin motoci da kuma bawa fulawa ruwa. Wannan kan ba matsala ba ne, a yau aka nema na san za a samu. Ga abinci nan faka ci, ga kuma abin sha. Girgiza kai Abdullahi yayi ya ce, kar ka damu, am okay. Adamsi ya kalle shi ya ce, bari na miƙa wa mai gadi abincin nan. Ɗaukar leda ɗaya yayi na takeaway da robar ruwa da na lemu ya kai wa Malam Musa. Malam Musa ya ji daɗin hakan sosai. Humaira kam na komawa gida ta tarar da Inna Habi sai zazzaga mata masifa take yi, wato ke dan uwarki daga cewa ki je ki wa ubanki rakiya shine kika je kika shanta ke ko? Ki yi haƙuri Inna, unguwar ce da nisa. Dariya ta yi tare da cewa, albishirinki, daga yau zaki fara tallan tuwon dare. Zaro idanuwa Humaira ta yi ta ce, tuwon dare kuma Inna? Ƙwarai kuwa, dama na san ubanki ba zai bari ba ne, shi yasa ban yi ba, amma yanzu tunda baya nan yau za mu fara. Kallon Inna Habi take baki sake, wato ita dai ba ta da lokacin hutu, da asuba ta je ɗiban ruwa, da safe tallan koko, da rana tallan doya, sannan ga dare kuma wai tallan tuwo. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata, ganin haka yasa Inna Habi cewa, au, kuka kike yi? Gadan-gadan ta nufi inda Humaira ke tsaye, ta ɗaga hannu ta sauke mata tagwayen maruka biyu, sannan ta ci gaba da jibgarta tana ihu tana neman taimako, amma babu mai taimaka mata. Sai da ta yi mata lilis da duka sannan ta rabu da ita. Ki tashi, ga wanke-wanke can ki wanke, tun ɗazu suke jiranki. Da ƙyar ta iya tashi ta nufi wajen da aka jibge kwanukan wanke-wanke. Ta buɗe randa da niyyar ɗiban ruwan da za ta yi wanke-wanken da su, ta ji an daka mata tsawa. Ke! Da sauri ta juya tana kallon Inna Habi wacce ta daka mata tsawar. Kada ki kuskura ki ɗebi ruwan gidan nan, sai dai ki je can rijiyar ƙofar gidan Barumi ki ɗebo ruwan. A hankali take tafiya don jikinta ciwo yake mata, ga wurin da ta ƙone da wuta ranar da Inna Habi ke dukanta da itacen wuta. Ta ƙone ta a gefen ciki kuma har yau tana jin zafin wurin. A haka ta fita ta yi tafiya mai ɗan tsayi sannan ta ƙarasa rijiyar, guga ta ɗauka ta zura a cikin rijiyar. Za ta jawo kenan sai ta ga an janyo mata, ɗaga kai ta yi don ganin wane ne. Salman ta gani tsaye yana kallon ta yana murmushi. Je ki zauna ki huta kin ji, zan ɗeba miki ruwan. Jan gugar ta yi tare da cewa, a'a, ka bar shi, wallahi zan ɗiba da kaina. Ta ƙarasa maganar tana tsuke fuska don ta lura da take-takensa yana yawan shiga lamuranta. Haka suka dinga jayayya da shi, da ta ga alamar ba zai bar ta ba kuma zai ɓata mata lokaci ta sake shan wani dukan. Hakan yasa ta sake masa gugar ya dinga janyo ruwan yana zuba mata har bokitin ya cika. Ta ɗauka tana shirin ɗorawa a ka, yayi saurin ɗauka ya riƙe a hannunsa. Sanin cewa ba ta zai yi ba ya sa ta bin bayansa, yana riƙe da bokitin a hannunsa. Haka ta ci gaba da rayuwa cikin kunci da baƙin ciki. Kullum ƙarfe 4 na asuba za ta tashi. Idan ba ta tashi ba, Inna Habi ta kwarara mata ruwan sanyi, dole ta farka. Ta je ɗiban ruwa, bayan ta dawo ta yi sallah, nan za ta fara sharar gida da wanke-wanke. Idan kayan Salma da Habi sun taru, ita ce za ta wanke musu, sannan ta dama koko ta tafi talla. Idan ta dawo ta wanke robobin da ludaya, sannan kuma ta fere doyar da za ta yi talla da rana. Bayan ta dafa ne ta yi wanka sai ta tafi talla. Kuma ko ta dafa doyar da rana, shi Inna Habi za ta ci, Salma ma haka, amma ita ko yanka ɗaya na doyar ba za a bata ba. Haka za a lissafa mata, idan kuwa kuɗin ɗaya ya ɓace sai ta sha duka kamar za a kashe ta. Idan ta dawo daga tallar doyar ma babu wani abinci da Inna za ta bata, sai ta ce wai sai ta bari idan an gama abincin dare ta ci. Wata rana ta ce ta je ta siyo gari ba siga ta sha, sannan ta fara shirin zuwa tallar tuwo bayan sallar magariba. Tunda Malam Musa ya bar gidan shi kenan komai ya sake tsanani ga Humaira. Salma kam sai iko da mulki take nuna wa Humaira don sai abin da ta ce da ita, kuma duk aikin da ta saka ta dole sai ta yi mata shi. Malam Musa ma yana samun alkhairi a wajen Adamsi don sosai yake ba shi kyaututtukan kuɗaɗe, ba wai sai lokacin albashi ba. Wata rana Humaira ta ɗauki tallar doya ta fita, tana tsaka da tafiya kafin ta kai bakin titi. Tsautsayi ya sa wasu samari biyu a saman mashin ɗin sai gudu suke zabgawa. Jin sautin mashin ɗin ya sa Humaira ta waiga. Tana waigawa kafin ta ankare sun kaɗe ta da mashin ɗin ta faɗi a wajen, robar doyar ta farfashe. Wanda aka goya a bayan ne ya ce wa mai tuƙin su gudu. Don haka suka gudu suka bar ta kwance a wajen.
Wata mata ce da ke tafe ta hangi sanda suke wucewa, da gudu ta ƙaraso, ashe mata san Humaira. Faɗi take, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Humaira, zaki iya tashi kuwa?" Hakan ya sa ta yunƙura da taimakon matar ta tashi, ganin yadda robar doyar ta ragargaje. Matar ta ce ta bar shi tun daga doyan duk ta warwatse a ƙasa. Da ƙyar take tafiya har suka ƙarasa gidan, da sallama suka shiga. Inna Habi har ta buɗe baki za ta amsa, ganin yadda aka shigo da Humaira babu doya. Sai ta ɗora wata ashariya. Jin haka ya sa Humaira ta ƙanƙame matar tana kuka. Ganin haka ya sa matar ta dinga bawa Inna Habi haƙuri. Murmushin yaƙe Inna Habi ta yi, ta nuna wa matar ai babu komai, har matar ta yi godiya ta tafi. Bayan fitar matar ne Humaira ta kora wa Inna Habi bayanin abin da ya faru, ta kuma ba ta haƙuri tana kuka. Kukan kura Inna Habi ta yi tare da yawa cikin Humaira. Ta yadda ita a ƙasa ta haye saman cikinta ta fara dukanta. Humaira na ihu sosai tana ba ta haƙuri, amma bata saurare ta ba. Makota suna ji amma babu halin su shigo, don ko sun shigo ma Inna Habi cin mutuncinsu da zagi take yi, don haka kowa ya fita harkarta. Ƙarshe sai da Humaira ta suma a hannun Inna Habi, da ta gabata motsi ne ta ɗaga ta, ta ɗebo ruwa ta yayyafa mata a jiki sannan ta farfaɗo. Kuka take yi sosai har idanunta sun kumbura saboda naushin da ta sha a idanunta, bakinta ma duka ya farfashe. "Tashi ki je ki nemo kuɗi ki biya ni kuɗin doyata." "Inna, ina zan samu kuɗi? Wallahi ban san inda zan samu ba." "Na faɗa miki yadda zaki samu?" Kai ta gyaɗa mata alamar e. Don haka sai ta ce mata, "Ki je ki yi karuwanci ki kawo min kuɗaɗe na." Da sauri ta kalli Inna Habi ta ce, "Inna, karuwanci fa kika ce?" "Eh, na faɗa, ko ke ba mace ba ce?" Nuna mata ƙofar fita ta yi ta ce, "Fice, ga ƙofa nan, ina jiran kuɗi na yanzu yanzu." Da ƙyar ta iya tashi, ga kanta da ke mata ciwo kamar zai fashe. Tsawar da Inna Habi ta daka mata ne yasa ta nufi hanyar fita tana kuka. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.